Nan muna sake jaddada tunatarwa ga 'yan uwa, kada a yi ƙasa a gwiwa wajen yin addu'a, jajircewa wajen yin addu'a. Muna buƙatar addu'o'i, jama'a. Addu'o'in nan da muke cewa a jajirce, a dage da yin addu'a, wallahi ba almara ba ce. Wallahi muna buƙatar mu jajirce, mu dage da yin addu'a, saboda muna fuskantar ƙalubale da yawa. Wa'annan zaɓukan, Allah ya kawo su lafiya. Dukkan ku dai kuna sane da abubuwan da suke kaiwa suke komowa na makirce-makirce. Daga cikin makirce-makircen da suke faruwa shine ƙone-ƙonen ofisoshin INEC da ake yi a wasu jihohi, wanda abun ƙara gaba yake yi. Tun da aka tabbatar da wannan, wato za a yi amfani da kayayyakin aiki na zamani, za a yi electric board, tun da aka tabbatar da wannan, makirce-makirce suke ta biyowa baya can da nan. Ka ji an ce an je an ƙona ofishin hukumar INEC, an lalata kayan zaɓe na zamani da suke makare a ciki. Wannan mene yake nunawa? Makirci. Domin wannan tsarin da 'yan kama karya suke amfani da shi na ɗauki ɗora, shi suke son su ci gaba da yi. Wanda mu kuma bayanan da aka tabbatar mana, wanda muke roƙon Allah ya sa su zama haka ne, cewa wannan zaɓen zai zama wani zaɓe ne faridun fi nau'ihi, wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Don wanda ake tsammanin zai ci, wato wa'anda suke ci ta hanyar maguɗi da magu-magu da kama karya, hasashe suna nuna za su kunyata a wannan karan, insha Allah. Don haka suna faɗa da wannan tsarin. Sannan kun ji shugaban wata jam'iyya ya gigita, saboda su duk faɗi tashinsu wai kada a yi aiki da wannan sabon tsarin da INEC ta kawo. Suna ta makarun laili wan nahari, suna ta ƙulle-ƙullen makirci da ba dare ba rana, wai sai an janye wannan matsayar, sai an janye ta. Wannan matakin na za a yi zaɓe na zamani wanda zai ba da dama a yi free and fair election, a janye shi. To wannan wani saƙo suke isarwa kenan? Saƙo ne na kama karya. Sannan a wasu jihohi kuna jin abin da yake faruwa, irin furicin da wasu suke yi na tada zaune tsaye, wanda irin wannan furicin da suke, komai zai iya faruwa. Kuma tarzoman nan in ta tashi, ba a san iya inda za ta tsaya ba. Fitinan nan in ta tashi, ba a san iya inda za ta tsaya ba. Kuna ga irin tada jijiyoyin wuyan da aka yi a Kano da irin musayar kalamai da ake yi. Kano tamu ce mu duka, wallahi. Mu 'yan arewa gaba ɗaya Kano tamu ce. Ba wai wanda yake raye a cikin birnin, ƙwaryar birnin Kano shine wai Kano take tasa ba. Tamu ce mu duka. Duk abin da ya taɓa ta ya taɓa mu. Duk abin da muka hango zai faru da ita mara kyau, to da mu zai faru. Sai iya inda ƙarfinmu ya ƙare wajen yin addu'a. Masu mugun nufi, Allah ya mai musu da sharrinsu ya koma kansu. Wanda suke ƙulla makirci, Allah ka karya su. Waɗanda suke so su yi amfani da wata fawarsu ko damarsu da suke da ita su murɗa ko su juya abubuwa ko su yi kama karya, Allah kada ka ba su iko. Allah kai ne aljabbaru alƙaharu, ka fi ƙarfin kowa, kuma kai mai rinjaye ne akan komai. Allah ka fi ƙarfin su, ka rinjaye su. Allah kada ka ba su iko su yi wannan kama karyar da suke so su. Lalle ko shakka babu, abubuwa suna ta bayyana kullum can da nan, wanda waɗansu hankalinsu ya tashi, kuma tashin hankalinsu ya bayyana a fili. Suna ta ƙoƙarin su yi amfani da duk wata dama wajen su lalata waɗannan abubuwa, saboda sun hango cewa ba za su yi nasara ba. Kan mage ya waye, talaka neman 'yanci yake. Kowa dai gashi nan, mun san dai yanayin da muke ciki, mun san halin da muke ciki. Ko yanzu iya wannan wahalhalun da aka shiga na mai, wanda mu a hakan fa a nan da sauƙi akan wasu wurare, kana gani dai silently an ƙara kuɗin mai, silently, a hankali an ƙara kuɗin mai. Kullum rayuwa ƙara tsada take. Wallahi tallahi, mu talakawa da muke jin wannan raɗaɗin, mun ji mun gani, mun ji mun gani. Za mu zaɓi wa'anda muke kyautata musu zaton za su mana adalci. To wannan 'yan kama karyar shine abin da ba sa so, shine abin da ba sa so. Muna kyautata zaton Za su mana adalci. Mun ji kuma daga furucinsu da suka yi da kuma irin alkawuran da suka mana, mun ji mun gani, kuma muna nan akan wannan matsayar tamu, saboda ba matsaya ce da muka ɗauke ta akan son zuciya ba. Muna hasashen insha Allah za a samu sauƙi, abubuwa za su yi sauƙi da izinin Allah, insha Allah za a samu sauƙi. Muna roƙon Allah wannan zaɓin namu Allah ya sa ya zama shine mafi alheri, Allah ya tabbatar mana da shi. Da haka muna nan akan bakar mu, kuma muna yin addu'a duk masu kulla makirci, masu kulle kulle da yin abubuwa na makirce makirce don su ga sun kawo ciwon kai a wa'annan zaɓukan da ake fuskanta, ya Ubangiji, kada ka ba su nasara. Ya Ubangiji, ka kunyata su. Ya Ubangiji, kada ka ba su ikon yin abin da suke son su yi na kama karya. Allah, waɗannan zaɓukan kamar yadda aka tabbatar da su a wa'adin da aka sa su, Allah ka tabbatar da su a yi su a wannan wa'adin. Kuma ya Ubangiji, muna roƙonka Allah, abin da muka yi amanna za mu samu sauƙi, muke jin shi za mu zaɓa, Allah ka ba wa wannan abin da muke son mu zaɓa nasara. Ya Allah, duk wanda zai kawo wani makirci ko ya shigar da wani sharri, ya Ubangiji, kada ka ba shi iko. Allah, kada ka ba shi iko. Allah, kada ka ba su iko. Wannan addu'ar wallahi ita za mu yi ta yi. Wannan addu'ar kuma ita ya wajaba akan kowane ɗaya daga cikinmu, wallahi ya tashi ya tsaya. Abinda muka yi amanna da irin yadda muka san yadda mu dai talakawa da irin raɗaɗin da muke ciki da irin abin da muke ji da kuma irin azama, in kana jin furucin musamman al'ummanmu wanda muke rayuwa a cikinta, ita muke ji, ita kullum muke sauraro. To lalle ko shakka babu, su saƙo yana isa kunnuwansu, saƙo yana kai musu yanda ya kamata. Sun sani cewa mu mutanen arewa matsayar da muka ɗauka, wanda galibi a kanta muke, wannan matsayar wallahi tana ba su tsoro. Sun je sun karɓo kuɗaɗe, kuna jin da wani malami abun kunya juma'ar da ta wuce ya tashi yana maganganu na soki burutsu akan wannan Muslim Muslim ticket ɗin. Kuma duk abubuwan da suke faruwa mun san komai, kuma za mu bayyana haƙiƙanin waɗannan al'amuran, wallahi lokaci ne bai yi ba. Mun san komai. Yana ta ƙoƙarin waye ce wannan Muslim Muslim ticket ɗin wai musulunci ne, har ma ya wani alaƙanta abin da musulunci, alhalin su jagororin Muslim Muslim ticket ɗin da madugun da mataimakinsa duk sun fito sun gaya wa duniya su ba da musulunci suka yi ba, kuma ba musulunci suke wakilta ba. To kai za mu yadda da kai a matsayinka na malami ɗan aƙida cika aljihu, ko kuma su masu abin za mu saurara? Wai ina cewa wannan abun dole mu tashi mu fito, wai har yana kafa hujja kaza kaza, kowa wai ya ji abin da Babu Cire ya faɗa. To muna romu da abin da Babu Cire ya faɗa, wannan bai shafi Atiku ba. Dan Babachir ya fito ya faɗi matsayarsa cewa su Kiristoci misali ba za su zaɓi jam'iyyar APC ba saboda bata musu adalci ba, shikenan wannan sai ya zama laifi akan Atiku? A mu duk wanda ya zo ai muna maraba da shi, ai kowa yayi wannan, mu gaba ta kai mu, tunda dama ita dimokuraɗiyya jama'a ake so. Sai wani ya zo, a to alhamdulillah. To ta yaya wannan zai zama ka ce ai to su yanzu APC babu Kiristocin da za su zaɓe su ne, ba maguzawan da za su zaɓe su? A to wannan sai ya zama aibu a gare su. To saboda haka wannan maganganu ne kawai na soki burutsu, na san rai da san zuciya. Abin takaici ne kaga malami kawai saboda wata biyan bukatarsa ya rufe ido daga kallon maslahar al'umma da makomar al'ummarsa, kawai ya warbu a bayan son zuciya. Akwai wanda muka yi magana da shi baki da baki, wallahi har yanzu al'ajabin abin da ya faɗa min nake, yana kan wannan ra'ayin. Na ce masa, amma yanzu kai tsakaninka da Allah a cikin zuciyarka ka yadda daidai suke? Tsakaninka da Allah nake tambayar ka. Da mu wanda muka ce mu a ra'ayinmu shi ya kamata 'yan arewa mu marawa baya Atiku, da shi wancan Tinubu, tsakaninka da Allah ɗaya suke? Sai ce ai ko a hoto ka gansu ka san ba ɗaya suke ba. Wallahi azim abin da ya gaya min kenan, ko a hoto ka san ba ɗaya suke ba. Sai na ce to me yasa kuma kai kake wancan ra'ayi, kake goyon bayan shi Tinubu? Ya ce wannan kuma wani abu ne daban. To me abu daban ɗin? To abin da ya gagare bayani kenan. Na ce to me abu daban? Ya ce wata tsiye shi nake so dai ne, amma dai wannan wani abu ne kawai daban. To kuma abin takaicin ba wannan ba ne abin takaicin, shi a karan kansa ne ya je ya abinsa, ya fito ya tara jama'a, ka tsaya a gabansu kana tada jijiyar wuya, kana musuluntar da abin.
To wannan kuma shi yafi komai muni, ba daidai bane, ba daidai bane. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana abin da yake daidai a matsayinsa na daidai, ya ba mu ikon aiwatar da shi, ya nuna mana kuskure a matsayin kuskure, ya ba mu ikon mu nisance shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wa'annan zaɓuka, kullum addu'ar mu Allah ya sa a yi su cikin kwanciyar hankali da lumana. Ai mun ga 2015 ma, wanda ake ganin kamar ba za a yi ba, za a yi tarzoma, za a zubar da jini, za a yi menene, ba abin da ba a faɗa ba. Amma da muka tashi muka dage da addu'a, haka aka yi salin alin, ba jinin wanda ya zuba. To haka muke fatar wannan ma Allah ya sa a yi shi lami lafiya. Duk waɗanda za su kulla wani makirci ko su kawo wani sharri cikin wannan al'amarin ko su tada fitina, Allah kada ya ba su iko. Duk wanda zai tada wata fitina kuma, to Allah ya takaita fitinar a kansa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.